Al-khunsi al-mushkil, ina hukuncin mata maza kuma? Mata maza wani irin halitta ne wanda Allah Maɗaukakin Sarki shi ya kaɗaitu da hikimar da ta sa yake halitta shi. Likitocin zamani masu bincike suna yin bincike don su gano menene ya haɗu ya kai ga faruwar kaza, wallahu a'lam. Fatawar da ta zo daga malaman farko daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama shine bincike ake dangane da ƙirar halittar shi ta asali. Asali shine Allah Maɗaukakin Sarki a farkon aya ta farko ta Suratul Nisa ya ce: ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wannan aya ta bayyana tarihin halitta Adamu da Hawwa. Allah ya halicci Adam, sannan sai ya halitta mishi matar shi daga jikin shi. Sai hadisi ya zo ya bayyana cewa kashi ne aka zara guda na haƙarƙarin Annabi Adamu alaihi salatu wassalam, ƙashin kuma na haƙarƙarin hagu, da shi ne aka yi Hawwa'u. A lokacin Sayyidina Ali sai rikici ya faru irin haka. Uba ya rasu, aka zo rabon gado, ya zan daga cikin masu cin gado akwai wanda yake mata maza ne, ga gemu yana da shi, ga nono, ga azzakari, ga farji. Idan ya zo fitsari kuma ruwan fitsari na zuba ta azzakarin ta farji. To sai a kasa gane shin za a ba shi gado ne rabon mace ko kuwa rabon namiji. Rikici rikici, aka je wurin Sayyidina Ali, Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara mishi yarda. Aliyu sai ya amfani da ilimi irin na malaman farko, sai ya ce a dubi mai Ƙur'ani ya ce, inda Ƙur'ani ya bayyana ga yadda halitta Adamu da Hawwa'u, hadisi ya bayyana kenan duk namiji ana samun shi da cikakkun ƙasusuwa a dama, amma na hagu kuma za a samu ba su kai adadin wanda ainihin wato yake a hagu ba. Saboda me? Saboda an zari na Adamu. Haka duk namiji zai zama in yana da bakwai a hagu, to yana da takwas a dama, kenan 15. In yana da ainihin wato tara a abin nan hagu misali, a dama, to zai zama yana da takwas kenan a hagu, saboda wancan zara da aka yi. Aliyu ya ce duk mace kenan za a same ta nata suna nan cikakku tun da ba a taɓa ba. Sai Aliyu ya ce a je a yi ƙoƙarin ƙirga waɗannan ƙasusuwa na dama da na hagu, in aka ga sun yi daidai sai a ba wannan halitta gado na mace. In kuma aka ga cewa dama ya fi hagu yawa, to sai a bata ainihin gado na namiji. Kun ga yanzu bincike irin wannan zai fi sauƙi ma fiye da wancan zamanin, domin likitoci za su iya zuwa a je a yi isha'a, a je ainihin wato a sa asha'a, wato a je a sanya hoto, a yi x-ray ko a yi dai wani abu nasu na iliminsu, nan da nan sai a gane cewa nan kaza ne, nan kaza ne. Ina fata an gane. To abin da muke cewa yanzu a babi na fiqihu, mutum ne gashi nan an san shi mata maza ne, ya halatta ya limanci ko bai halatta ba? Ina fatan yanzu an gane me ake nufi mata maza. Faqala Shafi, al-Imam Shafi'i cewa la ya ummur rajula, ba zai wa maza limanci ba, wa ya ummun nisa, amma zai wa mata. Kun ji fatawar Imam Shafi'i kenan. Wa qala Malikun, Imam Maliku ko ya ce la yakunu imaman bi halin, ko ta wani hali bai halatta ya zama liman ba. Wa huwa qawlu akthar al fuqaha, mafi yawancin malaman fiqh wannan ita ce fatawarsu. Kun ji fatawoyin guda uku ne, mafi yawan ko kuma guda biyu afwan. Mafi yawancin malamai suka ce bai halatta ko a wani hali mata maza ya limanci ba. To in ya zama bai halatta ko wani hali mata maza bai halatta ya limanci ba, me kake tunanin masu wannan fatawar za su bayar game da limancin ɗan daudu? Me kake tunanin za su ce? Bai halatta ba. Bai halatta ba, domin ɗan daudu ma bai da bambanci da mata maza tabi'iyyan a ɗabi'ar shi, don wannan hilka a halittar shi ne mata maza. Ɗan daudu kuma fa a ɗabi'ar shi kuma mata maza ne. Ina fata an ga a ɗabi'ar shi mata maza ne, muryar shi ta mata ce, ɗaura zani yake yi, tafiya yake yana karairaya, yana magana komai irin na mata. In an yi magana zamiran mata yake mayarwa a kan shi, amma an ka ɗaga wandon shi me a ciki? Azzakari ne, kaga mata maza kenan. Ina fata an gane. To malamai mafi yawanci suka ce mata maza ba zai limanci ba.
Amma al'imamin Shafi'i ya ce a'a, zai iya yi wa mata, ba zai iya yi wa maza ba. Wallahu alam. Hakikanin al'amari, limancin mata maza yana komawa zuwa ga abin da aka fi karkata gare shi. Idan an karkata akan cewa mace ne shi, shikenan hukuncin ya koma ga ainihin na mace. In an karkata akan cewa namiji ne, hukuncin zai koma ga namiji. Amma inda batarnaka take, in ba a gano ba fa, in ba a gano ba fa. Amma malamai na musulunci suna da hanyoyi da suke cewa a dubi yaya ɗabi'ar jikin shi take. Dole ɗabi'ar jiki tana bayyana zuwa ga karkatuwar jikin maza ne ko jikin mata. Don jikin maza daban, kowa ya san yadda jikin maza yake, kuma kowa ya san yadda jikin mata yake. Ga yadda aka dube shi, ya fi karkata ga ainihin surar laushin jikin shi ko daga ko murya ko makamantan haka, sai a hukunta shi ga duk ɓangaren da ya ainihin faɗa gare su. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka.